من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan sabuwar anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Alhamis, 4 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1446, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 7, watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Maryama alaiha assalam. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 310, a kuma cikin aya ta 73, faɗansa maɗaukakin sarki: wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayyul fariqayn khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Wanda a yau ma za mu tashi kan doron wannan ayar ne insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Inam.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
قل.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Haka.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى.
Kuma.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير
Maradda. Allah ya bada lada. In wai da mu manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratu Maryam. Karatunmu da ya gabata jiya mun je da Allah subhanahu wa ta'ala yake labarta ma kafiran duniya cewa su kwana cikin shiri, komai daren daɗewa sai sun ƙonu da wuta, kuma babu wani mutum face Sai ya tizga daura da jahannama. Wannan alkawari ne a wajen Ubangijinka wanda ya ɗora ma kansa sai ya aiwatar da shi. Daga nan Allah ya ce za mu tseratar da masu taƙawa, mu ƙyale waɗanda suke azzalime a wannan wurin da aka kawo su a gugurfani. Allah ta'ala ka sa ba mu ba ne. Tashin karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da mu idza tutla alaihim ayatuna, su waɗancan kafirai da za a jefa cikin wuta, laifin da suka yi shine duk lokacin da aka zo ana karantar da su ayoyinmu bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu, qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka kangare ma tsarin da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa musu, sukan faɗa lillazina amanu, ma waɗanda suka yi imani, su ce tsakaninmu da ku ai ya kamata a ma'auni na fahimta a gane suwa ke kan daidai, mu ne ko ku. Amma ta abin da ya kamata a kwatanta shine a kwatanta kan abin da ido ke gani zahiri. Suka ce ayyul fariqaini khairun maqaman, wai tsakanin jama'ar mu da jama'ar ku, to wace jama'a ce daga cikin jama'o'in nan ko ɓangarorin nan guda biyu suka fi dacewa da maqaman matsayi? Ku me kuke da shi? Cikin mu akwai gwamna, akwai ɗan majalisa, akwai ambasada, akwai minista, akwai shugaba, akwai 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 dukkanin mukamai da ka sani, komai muna da su. Ku me kuke da shi? Wa ahsanu nadiya, sannan inda ma za a zauna a tattauna batutuwa, wa ya fi kyakkyawan majalisa? Kai ka san in ka zo wajen zaman mu, kai da ganin wurin ka san wurin manya ne. Ku kuwa sai dai a samu wata inuwar kanya in an samu, ba haka ba? Ayyuhan nasu ta'alu ila inuwar kanya, kawai abin da kuka iya kenan, a samu inuwar kanya kawai a dan huta. Amma mu kuwa fa kujeri ne, manyan-manyan kujeru wadatattu na gai na isa, wuri ne wanda duk ya zo wurin sai ya sha'awa ya ƙara zuwa. Mu ne ahsanu nadiya, mun fi ku more wurin da za a zauna a tattauna zantuka. Allah ce ah, su wai masu irin wanga batu ba su duba ba suka ga cewa wa kam ahlakina qablahum min qarn, cewa mun kashe al'ummomi da yawa gabanin su, ba su yi bincike sun yi nazari sun gane haka ba. Waɗancan da muka kashe hum ahsanu athathan, su suka fi na yau kyautata kayan mu'amala, kayan amfani, wari'iya kai, a gani ma a gane cewa wannan lafiyayye ne, a gani a ce eh wannan yana da ƙarfi, a gani a ce eh wannan ya tara. Na da sun fi na yanzu, yanzu to hayaniya ce alaji. Mai arzikin da shi ke da arzikin da zaka sallama mashi a ƙofar gida ya fito maka buhun kuɗi ya ce kwashi abin da zaka yi ba. Ma yanzu duk tsiye mutum in ka sallama ka ce a gaban ya ce wallahi bari mu gani, a buga buga ce wallahi ba network. Ba network. Kaga matsiyaci alaji, ga kuɗin kwance amma baka iya tura saboda me? Ba network. An tsiyata ka alaji, ba ka da su ƙasa alaji. Kai ba ka gane wannan ba? Wallahi in suka so za su yi. Ba kaga abin da aka yi ba ɗan shekarun da suka wuce da aka ce an yi cashless, cashless ne ko menene alaji? Cashless malam, cashless. Kuma na rintse maka da Allah, tun daga cashless ɗin na mutane ba su dawo normal ba. Ka san tsiye nasara sai za ta gida. Shekaran jiya bayan tashi karatu na mun fita mun shiga cikin gari. Malam, duk wani banki da ke garin nan, nan layin da muka bi, duk wani banki akalla akwai bankuna sun kai shida ko nawa ne ko wuce haka. Duk wani banki babu banki ɗaya da na ga mutum ɗaya a tsaye a gaban ATM zai cire kuɗi. Ka gane ai, ba mutum ɗaya. Duk bankunan ga sunan suna ta harba wukil wukil, ma'ana akwai alama, akwai mene, akwai network, ga kuma kuɗi, amma ba mutum ɗaya. Duk bankunan nan tun daga can Access ne da wane ne wane ne wane ne wane ne, su GT, su Fidelity, su nan UBA, gashi da katon wuri da an aje ATM sun fi 20, amma ba kowa alaji.
Babu wani mutum ɗaya tsaye wanda ya zo zai cire kuɗi. Ina kuɗin? Babu. Kai ka san inda su za a je a yi me? Za a je a cire, to ba mai su alaji. Sai a hankali alaji. Ka ga da duk yadda za ka biyo ka ga yadda mutane ke abin nan suna cire kuɗi. Komai dare ka sai ana cire kuɗi. Amma yanzu alaji babu, ba kowa, ga bankin na harbawa ba kowa, domin me? Kuɗin baki ɗaya an zirare su sun koma hannun wa? Kuɗi sun koma hannun gwamnati. Ko ka sani ko baka sani ba, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, kuɗi sun koma hannun masu su. Dama gwamnati a ikon Allah ce, to duk ta karɓe ikon da ke hannun mutane ya koma hannunta. Dama kuɗi ne ake ji da su ai, da kuɗi ne ake juya ka. Kai talaka in kana da kuɗi ka fito ka ihu ka ce uban waye isa. To amma tunda baka da komai lallashi kake da Allah taimaka maka samu ka samu dai ka karya. Malam an talauta kowa, an takaita kowa. Wallahi malam ina ga maka inda za a yi sikirin a yi sacin waɗanda za ka samu akawun ɗinsu bai wuci naira 100,000 ba malam, ‘yan kaɗan ne. Ka gane ai. A ce kowa a zo a duba akawun ɗinsa yanzu masallacin nan masha Allah tabarakallah kowa ya fito ai bakin gwargwado da kaso 85 cikin 100 na wanda ke masallacin nan yana da akawun. To a buɗa tsakani da Allah wanda ke da 100,000 a ciki ya gwada a yi checking balance ga 100,000 fita, checking balance 100,000 kai ma fita, 100,000 kai ma fita, wanda duk bai kai 100,000 ba bai fita. To wallahi malam ba 100,000 ba, wallahi wani 10,000 babu account din. 10,000 wallahi babu ita account din. To ba kai 10,000 account ka je ka tsaya ka bi lan ATM me za ka yi? Allah ka sassauta mana. Malam ka ƙyale gwamnati, ka ƙyale ta. Wayamkuruna ne wayamkurullahu wallahu khairul makirin. Ko kuna shiri su ma suna nasu shirin, amma kullun shirin su yafi naku ƙarfi. Ka san da wannan. Kai a da in an ce maka za a matalaka haka zaka ce bai yi ba. A da in an ce maka za a nema kuɗi hannun jama'a babu zaka ce bai yi ba. A da in an ce maka za a nemi kuɗi a account ɗin mutane babu, wala zaka ce bai yi ba. Amma gashi kamar mafarki ba kuma mafarki ba ne, da gaske ne. Da kaga account ɗin naka babu komai da gaske ne, kuma baka san ran da zaka samu ba. Kaga da matsalar take, baka san ran da zaka samu. Waɗancan da za su shigo na ƙarshen wata kafin su shigo dama an cinye su, har an ci bashi minus ne. To alaji da aka yi arziki, da aka yi masu kuɗi, kaga ruwan zinari alaji shi ake cokalin da za a ci abinci da shi, kofi na zinari da shi ake shan ruwa. An yi lokacin ko ba yi ba? To kai yanzu ka isa ne? In ma aka gane gidanka akwai waɗannan abin kana zama lafiya ne, duk masu gane za ka kawo kuwa. Allah ka sassauta mana. Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Ka gaya masu wanda duk ya samu kansa a cikin dalala, a cikin bata, falyamdud lahu ar-rahmanu madda, to ubangiji zai ƙara masa wannan batan bata ma damar bai nemi shirya ba. Masu irin wannan hali suna cikin wannan bata din hatta idza ra'aw ma yu'adun, har lokacin da suka ga abin da ake masu alƙawari, imma al'azaba, imma da ya kasance azaba ce za su gani ƙuraratan, wa imma sa'ata, ko kuma ma mai gaba ɗaya za a yi ƙoƙi ƙurmus, duka duk ɗungurugum, haihuwa da hanji. Kowane ɗayan biyu ne ya faru, fasayalamuna man huwa sharrun makana, su da sanu za su gane wane ne yake kan mummunan matsayi, wa adhafu junda, kuma za su gane wane ne yake da mafi raunin rundunar da za ta taimaka mashi. Shin mutanenmu ne da suka rena ko kuwa su ne idan su zai rena fata? Wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Kaji aikin Allah.
Allah yana ƙara ma waɗanda suka shirya shirya. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah ya ce waɗanda suka shirya, Allah zai ƙara masu shirya kuma ya kawo jin tsoronsu ya cusa masu. Allah ta'ala kama na haka. Wal baqiyatu salihat, wanzazzu tabbatattu kuma nagartattun ayyuka, khairun inda rabbika thawaban, shi yafi zama alkhairi ta ɓangaren lada amma a wajen Allah. Wa khairun maradda, kuma shi fi kyawun makoma kyakkyawa. Ma'ana da ka tara uwayen kuɗi ka tafi, ana cewa ya bar tiriliyan 373, lalle ka ba kaya, to amma ba za su amfane ka ba. Gwamma ka koma zuwa ga Allah a ce ka tafi da gagarumin aikin da ba za a taɓantawa da kai ba a kansa. Allah ka taimake mu da aikata nagari. Allah ka taimake mu da tara albaqiyatu salihat. Albaqiyatu salihatun nan fa su ne salloli na farali da nafila, su ne sadaka, zakka, ihsani, kyautata mu'amala, yin far'a da murmushi ga wanda ka gani ko da yana cikin damuwa ka faranta masa rai. Waɗannan su ne albaqiyatu salihat. Nan uwa, ka yi ƙoƙarin zama mutum na gari, mutumin kirki mai ƙoƙarin aikata alkhairi. Allah ta'ala ka tabbata da mu akan haka. Allah ta'ala ya ce mene gaba? Allah rahma, afaraita.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Na'am.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا.
Na'am.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Kuma.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا.
Na'am.
سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kuma.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟
Haka.
فلا تعجل عليهم.
Dalili fa.
إنما نعد لهم عدا.
Adda. Allah ya ba da lada. Afara'aita allazi kafara bi ayatina, shin ko kaga wannan wanda ya kafirce ma ayoyinmu, ya kafirce ma karantarwarmu, ya bijire ma alqur'ani, ya kangare ma alqur'ani, ya ce ba zai alqur'ani ba, da aka tsoratar da shi game da haduwansa da Allah, wa qala, sai cewa yayi, la'utayanna malan wa walada. Ai da kuka gani mu yanzu kuɗi yanzu muka fara, ‘ya'ya yanzu muka fara, kuɗi, ‘ya'ya da dukiya, to za a ba mu sai mun ture. Allah ta'ala ya ce, ah, me irin wannan maganar? Attala ala ghaiba, shin wai ya tsinkayi gaibi ne? Ya san gobe me za ta yi ne? Am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, ko kuwa akwai wani alƙawari tsakaninsa da ar-rahman da ya riƙa cewa ga abin da zai masa? Allah ce kalla, a'a, ba ɗaya ƙaunar biyu, ba wani alƙawarin, bai kuma san wani ilimi ne gaibi ba, kawai tsabar ƙarya ce zuƙi ta malle da kuma nuna isa. Allah ce amma dai faɗa masa, sanaktubu ma yaqulu, da sanu za mu rubuce dukkanin abin da yake faɗa, wa namuddu lahu min al'azabi madda, sannan za mu daɗe shi, za mu ƙara masa azaba ƙari na musamman. Ba wai kuɗi za mu ƙara masa ba, bal za mu ƙara masa nutsa ne cikin azabar Allah bayan mun karɓe rayuwarsa. Wa narithuhu ma ya ƙulu, za mu gaje dukkanin wannan abin da yake faɗan cewa za a masa. Wa ya'tina Da zai zo mana shi kadai, alaji, shi kadai zai zo mana, ba 'yan rakiya, ba 'yan rakiya, babu, shi kadai yadda ya tafi haka, yadda ya ji haka zai zo. Duk da firgitarwa da razanarwa da tsoratarwa da ake wa kafirai, wattakhadhu min dunillahi alihatan, gashi nan ko ga sunan sun riƙi ababen bauta koma da bayan Allah, wai sun riƙe su ne liyakunu izzan lahum, don su kasance masu wata izza, wata buwaya, wani ƙarfi nasu, wai suna tunanin ta ɓangaren su za su samu wata mafita. Allah ya ce kalla, a'a, abinda suke sa ran za su samu a can ba zai samu ba. Kai balma sayakfuruna bi ibadatihim, da sannu waɗancan gumakan, waɗancan ababen bautan da kuka bautata ma kuma da bayan Allah za su kafirce ma ibadarsu. Wa yakununa alaihim didda, sana lokaci guda za su kasance masu kishiyoyi. Alaji kaje didd, didd kishiya, nidd kishiya shi ma, diddun, addiddu kishiya, anniddu kishiya, andad kishiyoyi, abdad shi ma kishiyoyi. Ka kusan tsakanin kishiya da kishiya yaya? In ka ga ana wa abin nan, ana abin nan, to sai dai ta baka na baka, ko ta ciki na shi ake cewa, ko ta ciki na ciki, musamman idan irin kishi na jahilci alaje, kishi irin na jahilci alaje. Amma kishi irin na ilimi akwai shi, ba babu shi ba, akwai shi, amma baya dawwama. Matar da take ita ɗaya ma ta fi kowace mace shiga tashin hankali da shiga ruɗani, saboda da 'ya'yanta sun fita ba ta da abokin hira, ba ta da abokin tattauna magana. Ko wani ɗan ƙaramin motsi aka sai ta fita da gudu, sai ta razana, ta tsorata, ta burge ta, saboda mai ba ta da abokin abin nan. Amma idan akwai abiyar zamanta, in yaran duk sun tafi makaranta, sai su zauna tsakanin su yi ta hira, a yi ta labari, wannan ta kwance ma wannan kai, wannan ta ma wannan kitso, wannan ta ma wannan, haka dai kafin kuma ran nan ka zo ka iske. Ka gane ai, ka yi ta sallama ka ji shiru, kuna ina ne? Kowace ta shige ƙuriya, jira ake aji ina za ka fara zuwa, aji a ce algungumi, algungumi ta ina zai fara, bari mu ga ta ina zai fara. Kowace tana so ta gwaji wai ta wace ce yar gaban goshi tukuna yanzu, wace ce tukuna, ita wancan ta shige, wannan ma ta shige, a ga ina za ka fara tunkara. Inda duk ka fada to kai bakin algungumi ne a can. To karka damu da wannan, rana ɗaya ne bai dawwama. Gobe kuma ka iske su suna wasa, suna dariya, ana raha. Karka damu da faɗan su, yadda ka san kaji haka suke. Karka damu da faɗan mata, yadda ka san yara haka suke. Yanzu yanzu ne inda kana shiga faɗan mata zaka ji kunya. Yanzu nan za su yi faɗa, yanzu ka zo kuma ka ga suna ta ba kan maza suke ba. Shi namijin aka faɗa da shi fa yau ana iya sati mafi karanci ba a shirya ba. Allah ina ga maka wannan, ana iya sati ba a shirya ba. To amma su yanzu za su yi, yanzu kuma za su shirya su ci gaba da hudda. To karka damu da wata shirin gwamma wata hayaniyar. Ka gane ai, da wata shirin gwamma wata hayaniyar, in ta wuce ta wuce, ita kuma wannan shirin shiru ce, kullun shiru ake. Allah ka mana maganin shiru. Allah ya ce alam tara ayyuhal mustami'ul karim, ya kai mai sauraro mai mutunci mai albarka, ashe baka gani ba anna arsalna shayatin ala alkafirin, ta yi da cewa mu din mu ne muka aika shaytanu, su kuma shaydanin nan fa kar ka ɗauka sai shaydan wancan shaydan, kamar na faɗa shi shaydan din sifa ce, wani aiki ne idan mutum ya yi shi to ya zama shaydan. Shi yasa akwai su shayatinul insi wal jinni ne, akwai su cikin mutane, akwai su cikin aljanu, ka har cikin dabbobi akwai shaidanu. Dan wata dabban in ta aikata wani abu kai da gani ka san shaidanci ne, anna kiri-kiri kawai sai dai a hankali. To ba ka gani da shaidanu Mu ne muke aiko shaidanu, muke baya wa shaidanu dama alal kafirina, akan kafirai, ga sunan ta'uzzuhum azzan, suna ingiza su ingiza, suna tunzura su tunzura. In ka ga mutum na wani abun, kai ka san ba daga gare shi ba ne wallahi malam. Yanzu kaga irin fitsararren nan Murja take kunya ko wace ce, kullum ana ce mata Allah tana ƙara fanɗarewa, ana cewa ta ji tsoron Allah ta lulluɓe kan tana ƙara buɗe jikin. Kai da ganin abin da wannan yarinyar take yi, ko da ke wannan tafi ƙarfin yarinya, tsohuwa ce alaji. Da ganin abin da wannan kasganye take yi, kai ka san cewa ba da gare ta ba ne. Aikin shaidanci ne alaji, shaidanci ne ya shige ta alaji. Duk abin da za a faɗa mata kawai ya bi ta bayan kunne fiw ya wuce alaji, ba ji take ba. To ba ita kaɗai ba, suna nan ire-iren su. Ka ƙiyasta a kanta, wa ƙis ala zalika, ka ƙiyasta akan haka. Akwai wata na nan anguwa ku, duk lokacin da aka mata nasiha yau, gobe sabon wulaƙanci za ta sako. Wani na nan anguwa ku, duk lokacin da aka ja masa kunne yau, gobe sai ya zo da sabon iskancin na daban. To wannan duka aiki ne na shaidan yake tunzura masu tunziri. Saboda ka fala ta'jal alaihim, Allah ce kar ka yi gaugawa, kar ka masu gaugawa. Kaga mutum kawai cikin bata kace Allah kashe shi, a yi masa addu'a Allah ya shirya. Wala Allah shi wannan da kake kallo matsayin lalatacce sai kuma ya zama maka kariya a wata rana. An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? Wanda ya tuna a shekarun baya ƙofar Marusa wani abu ya taɓa faruwa nan filin ƙofar Marusa inda ake wa'azi. Akwai lokacin da ake kallon wasu matsayin 'yan iska ne, ana masu kallon 'yan iska, ba haka ba? To amma in aka zo addu'a, in aka zo wa'azi dai ba a tsine musu, ba a zagin su. Ran nan kwatsan he wasu da ake kallo kamar kimtsatsu he suka zo suka ce za su hana me? Za su hana wa'azi. Suwa suka zo suka yi uwa makarbiya suka ce ba a isa ba? Waɗannan da ake kallon 'yan iskan nan suka ce wallahi ba wanda ya isa, wallahi su batulai wanda ya matsa za mu. Malam ci wanda duk ya matso yana watsa mashi in cinna mai wuta. Allah ka mana afuwa. To har kullun shi lamarin Allah lamarin Allah ne. Ka roƙa ma wanda ka gani cikin mummunan yanayi da hali, ka roƙa masa addu'ar shiriya, Allah ya shirya da shi. Wani na nan wallahi rashin kira ne karen bebe ya ɓata, rashin sani ya sa karen goro ya kori bazawara. Rashin sani, rashin sani shi yasa karen goro ya kori bazawara. Da ya san halin da mai gidan shi yake ciki, da bai kori waccan ba alaji. Kuma wanda ya san kimar abu shi ke darata shi, wanda ya san mutuncin abu shi ke ganin mutuncinsa. Har kullum hanci bai san daɗin gishiri ba, ko ba haka ba? Wa ya san daɗin gishiri? Sai harshe. Saboda haka shi in za a shekara 1000 ana watsi da gishiri, shi hanci ba ruwansa, domin bai ma da ƙanshi, ballantana ya ce ya ji ƙanshin gishiri. Hanci bai san ƙanshin, bai san ɗanɗanon gishiri ba, ka gane ai. Harshe shi ya san shi, saboda shi zai mutunta shi. Kai da aka turo aka ce ka yi da'awa, ka yi wa'azi don shiryatar da ɓatattu, to bai kuma kamata ka zo ka ta tsine ɓatattu ba. Abin da aka ce shine ka kimtsa su. Tun da aka tura ka an gaya maka ba su da hankali, wanda za ka je mawa marasa hankali ne, to kai kuma ka zo wajen marasa hankali, kai kuma sai ka bi masu a rashin hankali. Aka yi ƙoƙari ka natsar da su su zama su hankali. Shi yasa har kullum aikin mai da'awa yake da wahala, yake da mene wahala. Mutum ne kana kallonsa cikin riga lafiyayye, ya sha farar riga, riga shi ta fita kowa haske, ta fita kowa tsada, Ta fita kowa menene. To amma iya riga ce, mahaukaci ne zahiri, riga ce a riga za ka gan shi lafiya, amma a zuciyarsa, a tunaninsa mahaukaci ne. Sai kuma aka ce ka je ka masa wa'azi. Kaga dole sai ka yi hattara, sai ka yi taka tsantsan. Fala ta'jal alaihim, Allah ce kar ka masu gaugawa, kar ka masu garaje. Innama na'uddu lahum adda, abin sani kawai mu din muna masu tanadi tanadi, akwai shirin da muke masu. Yaushe ne za mu ɓarje guman mu? Yawma nahshurul muttaqina.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Na'am.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Na'am.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Haka.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد حصيهم وعدهم عدا.
Kuma.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya cika lada. Allah ta ce yauma nahshurul muttaqin, ka tunatar da su ranar da za mu taro, za mu tattaro almuttaqina, masu taƙawa, masu jin tsoronmu, za mu tattaro su ilar Rahman, zuwa ga Ar-Rahmanu. Allah ka samu ne. Za mu taro su wafdan, suna matsayin baƙi na musamman da ake karramawa. In ka ji alwafdu na nufin baƙi, alwafdu baƙi, baƙin ma waɗanda suke na karamci wanda ake karramawa. Shi wannan wafdu kaza ne, wafdu kaza ma'ana jama'ar kaza ne, baƙi ne na gari kaza, baƙi na anguwa kaza, baƙi na wuri kaza. Shi ko duk baƙo lokacin da zai zo ya ake karɓansa? Ana karɓansa da mutunci ne Alaji, da dukkanin girmamawa, da dukkanin mutuntawa, da dukkanin kimantawa, da dukkanin darattawa. Haka za a tari bako, a bashi ruwa ya sha, a bashi wurin zama, a bashi dukkanin kulawa da yake buƙata. Haka Allah ta'ala zai wa masu takawa ranar gobe kiyama. Allah ka samu daga cikin su. Wa nasuqul mujrimin, su kuwa mujrimai fa Allah ce za mu kora su. Kaji korawa alaji, za mu kora su ila jahannama, zuwa jahannama wirda, suna masu cike da ƙishin ruwa alaji. Wirdan jam'u ne na warid. Waje sayyaratun fa arsalu waridahum fa adila dalwahu. Warid wanda zai je inda zai ebo ruwa. Dukkan wanda kaga ya tunkari inda zai ebo ruwa, me yake tare da shi? Yana tare da ƙishin ruwa. Suna cike da ƙishin ruwa, shine wirdan ɗin alaji, wanda ke ƙishin ruwa. Sai kuma aka banka shi cikin rana, yaya ko inuwa aka kai ka aka ƙi baka ruwa, akwai matsala. Ballantana uwa uba alaji, ga ƙishin ruwa ga kuma ɗanɗanon zafin wuta. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu, Allah ka mana tsare, Allah ka kare mu, Allah ka kare zuriyar mu, Allah kar ka bari mu shiga wuta. To amma shiga wutan ko akasin shiga wutan dai abin na hannunka kai. Allah ya ɗauki abin ya baka, ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya so yayi imani, wanda ya so ya kafirce. Lakal khiyar, laka an takhtara ma tasha.
Kana da zaɓi, ka zaɓi abin da kake so. In ka so ka ɓata, ga hanya nan. In ka so shiriya, ga ta nan. Ka bi shiriyarka ko ka bi ɓata. Wa hadainahu najdain. Mun shirya da adam tafarki guda biyu, imma dai yayi nan ko yayi nan. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shirya da ɗan adam kan tafarkin da muke buƙatar yabi, muka ce in ka bi nan to nan ne hanyar tsiran. Imma dai ya gode mana ya bi hanyar, ko ya fanɗare, wannan ruwansa. Wannan ruwansa. Kawai mu dai abin da aka turo al'umma ko annabawa ko manzanni shine su yi wa'azi, su yi tunatarwa. Kuma abin da ake buƙata lokacin da ake tunatarwa, to duk hankalin kowa ya dawo kan mai tunatarwa. Baba Iro, hankalinka ba tare da ni yake ba. Ka ce gaskiya ne, Sheik. Yauwa, hankalinka ba tare da ni yake ba, yana can wata duniya. Kuma ba yau na fara ganin haka ba, wayo na fara ganin haka ba. Kuma kai baka sani ba, yara ma haɗan leƙe suke su ga me kake kallo, suna ɗan dogon wuya. To sai a yi hattara in an zo makaranta a kalli Ƙur'ani. Ka san ina ganin ka. Ka san ni kawai gaba nake jira, sa'a nake nema kullun alaji. In Allah kuma ya bani ita kuma cib nake da ita alaji, wuf, sai in yi gaba da ita. Saboda haka ina na yau dai na fara wa'azi kuma zan ci gaba da wa'azi. Duk ranar na ƙara gani ba zan yi shiru ba daga yau. Yawwa, daga yau in za ka buɗe Ƙur'ani ka kalli Ƙur'ani, buɗe Ƙur'ani ka kalli Ƙur'ani. Batun sharing na Facebook ko menene ko WhatsApp ko da ayi haƙuri an tashi ayi. Ku masu saurara turo muku karatu ka koyi haƙuri an tashi, Malam Ibrahim zai turo muku insha Allah ta'ala. Na hana tura karatu lokacin karatu. Allah ka iya wani da iyawarka. Kuma zan samu lokaci na musamman mazauna maka nasihohi. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka ƙara tabbatar da mu. Ƙur'ani gidan daɗi, kai mai ba da shi wata rana sai a baka. Kuma inda mutum ya yi don kanshi, to wannan karatun na yau Baba Iro ba zai sake shi ba, tunda an mashi wa'azi kuma ya sake shi. Eh, insha Allah ta'ala. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka sa mana mafita, ka ƙara mana imani, ka ƙara tabbatar da mu. Ba mu da hanyar da ta wuce Ƙur'anin nan. Wannan hanyar da muke kallanta wallahi ita ce shari'a ta haƙiƙa. Kuma muna jin mun gamsu, muna jin mun natsu. Wasu tambaya suke, wai kuma masallacin ku kullum bai raguwa? A'a, to Allah bai so ya ragu ba, saboda aiki ne na Allah ake yi dare rana safiya yammaci, kullum aikin kenan. Yanzu jiya duk ruwan da aka yi muna nan a nan alaji, amma na ga wanda ya gudu ƙwarai kuwa, na ga wanda ya gudu da ya ji ana rugun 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 sai ya silale. Shi ma ya san ya silale, ya sun koyi da kanshi, ya san ya silale. Wai ka ga ganin kamar ban, wallahi ina gani ina ga maka wannan. Yawa. Da shi muka fara amma ba mu tashi ba. Kun da ya ga ana rukumniya alaji ne ya ja saba kawai shiru kake ji alaji, fit alaji ya waje. In Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka ƙara tabbatar da mu kan Qur'anin nan. Cikin mu jiya wanda ya koma gida, babu wanda ya koma gida ruwa bai taba jikinsa ba, babu shi, ban san shi ba. Sai dai wanda ya ce zan tsaya nan sai ruwan nan ya ɗauke, kuma ina jin ruwan nan akalla ya kai ƙarfe nawa kafin ya ɗauke. Wace irin 11 ake magana alaji? Ba batun 11 ake magana ba, batun 12 ake magana ba. Ɗaya biyu, wajen ƙarfe 2 alaji lokacin ruwan ya ɗauke. To kaga duk zaman ka masallaci ka ƙarashi zaman ka dai ka tashi. To haka muka yi cikin ruwan muka yi karatun, kuma ciki muka tashi muka tafi. Kuma duk yadda za a yi ruwa alaji, ruwa ya ruwa ba ka raba wajen nan da mutane. Jiya na fita na gansu na ce duk kuna nan tsaye, suka ci muna nan. Ce Allahu akbar. Ya ce to mala yanzu in muka shiga duka muka rufe wannan mashinan da kake gani me zai faru? Ko kun fahimci abin? Kada ka ce kasuwa ne bala'in taurin kai gare su, duk ruwan da za a yi suna waje. To in sun shigo ciki me kake jin zai faru? Wasu na nan sa'a suke nema, wasu mugaye na nan dama suke nema. Lokacin da kowa ya shigo masallaci aka rufe ana ruwa, to shi kuma wani sai ya zo ya sauke mashin daga jack, shi bai jin ruwan. Ai dan iska bai jin ruwa malam. Ka ce mashin a masallaci, an shiga masallaci an cire in batoci da batura, Shiga masallaci an saci Qur'ani, an taka Qur'ani, an kwance fanka. Ban mantawa wannan masallacin da nake zaune, ina jin shekara 5 da ta wuce ina Saudiya, kawai na ga an dora abin nan, wai an kama wani wai bara a masallacin Malam Ya'u ya saci fanka. Na ci ikon Allah. Na ce wani masallacin Malam Ya'u kuma shine ne aka ce wallahi wannan wai fanka ce wani ya zo ne ya kwanta. To kuma shi bai san cewa masallacin Malam Ya'u Allah ya tsare shi ba. In dai kana zuwa nan, insha Allah ta'ala sai mun kama ka da hannu da ƙarfin ikon Allah. In kana cin ƙasa, kiyaye ta shuri, wallahi tallahi Allah yana tare da mu. Muna kuma jin daɗin abin da Allah ke mana. Duk mai mana ba daidai ba, wallahi sai Allah ya tona asirinsa. Ko da a cikinmu yake, ko sai Allah ya ban kaɗa asirinsa an gane ko waye. To su kansu masu zama wajen nan muna masu fatan alkhairi. Duk ruwa ba su tafiya Alaji, duk ruwa kai da ƙyar za ka ɗan fita kai alwala ka dawo, kana gudun kada ruwa ya ɗiga ya taɓa ka. Su kuma a nan aka yi ruwan suka ƙare, ya ƙare suna nan. A nan suka yi alwalan, kuma a nan suka yi sallah cikin ruwan. In ba aikin Allah ba, wa zai sa wannan? Me kake da su da zaka ba waɗannan? Me kake da shi? Sai dai Allahn da suke yi don shi yana kallon su. Kuma duk sanyi suna nan waje, duk zafi suna nan waje, duk sanyi suna nan waje. Kai ne da mun fara ganin ka cikin masallaci to mun san sanyi yayi sanyi ko ruwa yayi ruwa. Da an ganka masallaci to ɗayan biyu, ko dai sanyi ko roka ko kuma ruwa. Amma in ba ɗayan nan ba, kai ba masallaci, kana waje. To su kuma waɗannan nan Allah ya aje su, nan Allah ta'ala ya kaddara za su masa aikin, kuma aikin Allah ne. Kowa inda ya kamata yi nan yake yi, kowa inda ya kamata ya yi nan yake yi. Mu ƙara kula da kyau. Fa zakir inna fa'ati dhikra, fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa'azin muna yi dan mun san yana shiga, shi yasa muke yi. Kaga wa'azin da muka yi na addini aji Qur'ani ƙasa, alhamdulillah, alhamdulillah, al'umma sun ji karatun, sun daina ajewa ƙasa. Allahumma sai dai wanda ya ɗauke yanzu bayan na yi magana. Ka gane? Eh, Allahumma sai dai wanda ya wuf ya ɗauke yanzu bayan na yi magana, to shi ma ya bari insha Allah ta'ala. Za mu ci gaba da yi insha Allah ta'ala. Kuma babu kyau ga wani na zaune bai buɗe Ƙur'ani ba kuma Ƙur'ani ya yi kwantai, a ce ga Ƙur'ani aje, wai wannan sai wane ya zo za a bashi. Idan bai zo ba har a tashi makaranta ga Ƙur'ani jibge, ga kuma wani yana so ya buɗe Ƙur'ani ya duba, ba a bashi ba. Masu irin wannan aikin su ma su ji tsoron Allah. Bai kamata ka riƙa barin Ƙur'ani na kwantai ba, bai kamata ba. In dai an ce ga wani wanda ke da Ƙur'ani nashi, to ya zo da kayan shi daga gida. Amma in dai cikin masallacin nan Ƙur'ani zai kwana, to babu mai shi, sai dai wanda ya zo da nashi, to wannan naka ne, ka zo da kayanka shi kenan. Amma wannan na wani ne ake aje mawa? Ƙur'anin da ya tsire fi ƙarfin a taɓa, sai dai ƙur'anin aran ma ko ka ɗauki shi sai an karɓo. Ni kuma dama da kayana nake zuwa, da shi nake tafiya. Ka gane ai? Eh, ni da abuna nake zuwa, da abuna nake tafiya, ba nan yake kwana ba. In na zo ne nake buɗe kayana, in na tashi in ninke kayana in tafi da shi. Ka isa ka ɗauki nawa ka ba wani? Amma tsakani da Allah, masu jibge ƙur'anan nan, sai wane ya zo, wannan na wane ne, wannan na wane ne, to ƙur'ani ba na haya ba ne. Ka gane ai, ba na haya ba ne. A'a, ƙur'ani na kowa ne. Kuma idan ƙur'anan nan sun yi ƙaranci, wallahi akwai. Idan ana buƙata gobe za a zo da su, wallahi akwai. Yawwa, akwai ƙur'anin suna nan. To babu dalilin za a ji ƙur'ani yana sulo, ga kuma bawan Allah na so ya duba ƙur'ani. Eh, duk wanda ya zo, ko yana so kowa ya so, a dungura mai ƙur'ani. Ha, ai zan ɗan saura, a buɗa ka duba. Ko yana dungura mai ƙur'anin, ka gane ai.
In bai iya gane wurin ba, ka buɗe ka dungura mai, ka ce ga wurin nan, dangwala mai wurin, ka taɓa mashi. An kawo ƙur'ani ne don a buɗa, a karanta, a nazarta. Shi ne tabbacin mai koyon ya buɗa. In aka ja kalmar za ka ganta, idan ka zai gani, za ka fahimta, za kuma ka gane. Kuma wannan matsalar ciki da wajen masallaci ana samun wani matsala ta kwantan ƙur'ani. Ƙur'ani ya yi kwante saboda mai shi bai zo ba. Allahumma amin. Tsakanin da Allah ba a kyauta ba a ce Qur'ani yayi kwantai wai mai shi bai zo ba. To kenan bai zai zo ba, shikenan ba za a buɗe wannan Qur'anin ba. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka zama gatanmu. Allah ka ba mu dama mu riƙa yin wa'azi irin yadda ya kamata, a kuma inda ya kamata, a kuma lokacin da ya kamata. Allah ya ce wa nusuqul mujrimina ila jahannama wirda, za mu kora mujrime zuwa jahannama alaji suna cike da kishin ruwa. La yamlikuna shafa'ata, gashi duk waɗanda suke tunanin za su yi ceto ko waɗanda suke tunanin za a cece su, Allah ce ba su mallaki ceton ba fa, illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, wanda duka ga ya samu ceto sai wanda suka alƙawari tsakanin shi da ar-rahman cewa zan baka ceto, zaka yi ceto. Wane ne? Qul lillahi shafa'atu jami'a, ce ne da su ceton baki ɗayansa a hannun Allah ne. Allah ka sa mu cika da imani. Wa qalu, sai suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, wai ar-rahmanu na da ɗa, wai a faɗan su fa, ƙaryan su fa, wai cewa Allah yana da ɗa. Allah ce laqad ji'tum shay'an iddan, haƙiƙa kun zo da wani abin da yake ƙarya ne, ƙatotuwa ƙarya, ba ma ƙanƙanuwa ba. Takadu samawatu yanfadirna, yakadu samawatu yatafattarna, takadu samawatu yatafattarna. Ka gane ai, ana ka iya wani da iyawarka. Yanfadirna, yatafattarna, duka an karanta. Sammai suna kusa su kekkece, su yayyage, minhu, saboda waccan magana na cewa Allah na da ɗa. Watan shaqqul ardu, ƙasa tana dabta kekkece, ta yayyage, ta yi watsa-watsa, saboda wancan magana da aka faɗa cewa Allah na da ɗa. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu sun kusa su faɗo su rugurguje. Me zai sa sama ta yi wannan aikin? Me zai sa ƙasa ta yi wannan aikin? Mene zai jaza ma duwatsu aikata irin wannan aiki? An da'au lirrahmani walada, dan bayi sun yi da'awa, sun yi ikirari, sun yi furucin cewa wai Allah na da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai yiwuwa, bai kuma dace ba, bai kamatu ba ga arrahmanu a ce ya riƙe da. Me zai yi da shi? Me Allah zai yi da ɗa? In kullu man fis samawati wal ardi, babu wani da ke cikin samai ko ƙasai, illa atir rahmani abda, face zai zo ma arrahmanu matsayin bawa. Shi ko aka ce wannan bawa ne, to ya tashi daga ɗa. In kuma aka ce wannan ɗa ne, to ya fi ƙarfin ya zama bawa. Mu kula da kyau. Haihuwa tana kore bauta, kamar yadda bauta kuma take kore me? Haihuwa. In aka ce wannan ɗanka ne, to ya fi ƙarfin ka mallaki wuyansa matsayin bawa. Idan kuma aka ce wannan bawanka ne, to duk yadda za a juya ba zai zama ɗanka ba. Shi yasa in kana da baiwa, sai kai kwanciyar aure da ita, sai ta haifi ɗa, to wannan ɗan ɗa ne ko bawa? Ɗa ne.
Ya fi ƙarfin ya zama ɗa domin kai ka haife shi. Ya fi ƙarfin ya zama bawa domin kai ka haifa, kai da kake da ita, kai ka haife shi. Saboda haka ba zai taɓa zama bawa ba, sai dai ya zama me? Sai dai ya zama ɗanka. Eh, sai dai ya zama ɗanka, ɗan ɗa ne. To ita uwar fa tana na matsayin baiwa, amma za ka iya sayarwa? Ka iya kyautarwa? Yanzu kai sai ka ɗauki uwar ɗanka ka kai kasuwa ka sayar? Sai ka ɗauki uwar ɗanka ka kyautar da ita? Sai dai ka ‘yantar alaji. To amma da kana da baiwa, wani kwatsam can gefe sai ya zo ya ce da Allah yana buƙata a ɗan taimaka masa ya rage zafi. To ya za a yi? Ka dai san aikin da take man, tana man hidima gida, tana kaza da kaza da kaza. Idan Allah a taimaka man, duk lokacin da ake buƙatar ta zo ta aiki za ta zo. To sai ka tattara ka, to nawa za ka sadaki a ɗaura aure a ba su su tafi. Duk lokaci ta zo ta yi aiki. Ana nan kwanci tashi a samu juna biyu, a samu ƙaruwa, masha Allah, a samu 'yan tagwaye ko 'yan huɗu. Ka ƙyale mashi. Sai sun taru sun kai kamar guda 10, ka je da igoyi, ka je da igiyoyinka ka ɗauro abinka. Ah, saboda Allah kana da akuyarka, wani ya ce ɗan bunsurin suna tana ta tunkuyun bango ya rasa ya zai yi, ka bashi aran akuya, ka bashi aran akuya ya tafi ya kai ta can aka hada da bunsuru, bayan shekara 2 zuwa 3 aka tattara 'ya'ya, 'ya'yan nawaye ya je ta tura akuyarsa. Allah ka mana afuwa. Eh, ya tattara akuyarsa da 'ya'yanta a yau gaba. Kawai shi kina illa ya kashe sa Allah ya ce kai, kada ku yi auren nan, kada ku auri bai wannan, shi yafi. Wa in tasbiru, wa an tasbiru khairul lakum. Eh, wa an tasbiru khairul lakum. Haƙurin da za ku yi shi fi zama alkhairi, ku yi haƙuri shi fi zama alkhairi. Saboda haka bai bauta tana kora haihuwa, haihuwa tana kora menene? Bauta. To idan an ce wannan bawan Allah ne, to ya ba yadda za a yi kuma ya zama ɗan Allah. Shi yasa Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Mu fahimci wannan gabar. Allah ya kawo wannan kalmar ne don ya kore duk wata shubha. Ku kun san tsarin yadda yake, wanda duk ya zama bawa to bai zama ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi, babu wanda zai kwane ya tashi a cikin samman nan da kasai, illa atir rahmani abda, face zo ma ar-rahman matsayin bawa. Laqad ahsahum, Allah ya lissafe su, ya kiyaye su, wa addahum, ya kidanye su addan kididdigewa. Wa kulluhum, kai dukkanin bayi, atihi yawmal qiyamati farda, za su zo ma Allah ranar kiyama matsayin ɗaiɗaiku. Allah ka sa mu je da imani. Allah ce innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Haka.
وإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
lahum rikza. Allah cika lada. Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, Allah samu daga ciki, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka kyawawa, sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Da sannu ar-rahmanu zai jefa masu ƙauna, zai sa masu ƙauna da soyayya. Allah ka sa mu zama haka. Fa innama, abin sani kawai, yassarnahu, mun sauƙaƙe shi ne, shiwa shi alƙur'ani, ka ƙi ko kaso shi ake magana. Yassarnahu, mun sauƙaƙe shi ne, bilisanika, da yaranka. Don me? Litubashshira bihi almuttaqin, dan ka yi bishara wa masu jin tsoro na da shi alƙur'anin, ka ce masu akwai aljanna. Wa tunzira bihi qauman ludda, sa'an nan ka gargadar da mutane da ke da tsaurin kai. Huwa aladdul kisam, ko aladdul kisam, luddan, masu tsaurin kai alaji, masu tsanantawa ma Allah wajen kiyayya. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin, Allah shi ka gaya masu mun kashe fa al'ummomi da yawa Gabanin mutanenka. Hal tuhissu minhum min ahadin? Shin ko ka taɓa tsinkayen ɗaya daga cikinsu, daga cikin hawasul khams da kake da su? Hawasul khams, ka taɓa shaƙo ƙanshin wani, ka taɓa lasa ka ji ɗanɗanon wani, ka taɓa jin labarin wani, ka taɓa ganin wani, ka taɓa taɓa wani daga cikinsu? Aw tasma'u lahum rikza, ko kuma ka taɓa jin ɗuriyar wani, ko labari fa. Adawa sai dai mu ji a Qur'ani, amma a ce ga wani ƙira Samudawa ko Adawa sauran da aka samu a wajen Agadas. Wannan labarin ko BBC albarka ya fi ƙarfinta, ballantana DW, ballantana RFI, Radio France International, ballantana TRT. Akwai wata na mai TRT, ina jin Turkiyar menene na dai ƙasar Turkiya ne TRT kuma menene suna nan. To duka abinda Allah ya faɗa shine gaskiya. In kana so ka ji gaskiyar zance, to bibiyi Ƙur'ani sau da ƙafa, za ka ji gaskiya tsagwaranta. In kana so ka ji zuƙi ta malle, to ka bar Ƙur'ani, za ka samu bayanai, za ka sha dariya, ka wani mahakuka za ka yi, amma kun ba gaskiya ba ne. Allah ka mana afuwa. Sura ta ƙare kuma lokaci ya cin mana. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yi da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Ƴan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara musu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin Annabi tare da yesu gifari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa.